Duniyar mu a yau, duniyar mu a yau.
Duniyar mu a yau. Duniyar mu a yau. Duniyar mu a yau shi na Freedom muryar jama'a FM. Duniyar mu a yau. Shirin Freedom muryar jama'a FM. Faɗakarwa ga al'umma, nishaɗi har ilmantarwa.
Duniyar mu a yau, shirin Freedom muryar jama'a FM. Da faɗakarwa ga al'umma, nishaɗi har ilimantarwa.
Farko na sa sunan Allah Ubangiji masani.
Duniyar mu a yau.
Ne kagin halittu Allah cikin su mahadani.
Duniyar mu a yau.
Karbi kare salati.
Duniyar mu a yau.
Da baban fari.
Duniyar mu a yau.
Ahalai da sahabati waɗanda suke shiryarwa.
Duniyar mu a yau, shirin Freedom muryar jama'a FM. Da faɗakarwa ga al'umma, nishaɗi har ilimantarwa.
Jama'ar muku saurara ga shirin muku ji.
Duniyar mu a yau.
Kowa ya kama Freedom FM a yanzu yanzu ya ji.
Duniyar mu a yau.
Kasuwa har da ku.
Duniyar mu a yau.
Ma'aikata har da ku.
Duniyar mu a yau.
Ko gidan har ƴaƴanki shirin ana yi dan kowa.
Duniyar mu a yau, shirin Freedom muryar jama'a FM. Da faɗakarwa ga al'umma, nishaɗi har ilimantarwa.
Abin da ya kunsa shi ne abin da ke faruwa.
Duniyar mu a yau.
Wanda ya faru a yanzu koko wanda ya faru a baya.
Duniyar mu a yau.
Gayyato muku manyan mutane a ringa hira da su.
Duniyar mu a yau.
Bari na ba ku misali.
Duniyar mu a yau.
Masu madafin iko.
Duniyar mu a yau.
Ko malaman addini.
Duniyar mu a yau.
Ko fadar mulki.
Duniyar mu a yau.
Ko cikin unguwanni.
Duniyar mu a yau.
Ko cikin
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Duniyar mu a yau, wanda yake zo muku kai tsaye daga nan Freedom Muryar Jama'a, kuma shirin yana zo muku ranakun Litinin zuwa Alhamis da ƙarfe 2 na rana zuwa 3:30, kuma ranar Talata da muke kaiwa har huɗu da har uku huɗu saura kwata ku. Kashi Bello Mahmud da ke muku marhaban a cikin shirin, kuma yana tare da abokin aiki da za mu kawo muku wannan shiri tare.
Bala na fi salamu alaikum.
To yanzu haka ɗaya daga cikin bakonmu yana tare da mu a cikin wannan shirin, kuma nan gaba idan bakin sun ƙaraso za ku ji. Ma tare da Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage. Dakta, barka da shigowa.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wanda malami ne kuma shugaban sashen tsimi da tanadi, aka ce mun tattalin arziki. Da ana cewa economics, tsimi da tanadi, amma yanzu me yasa aka canja mai suna ne?
Bai dace ba.
Kai ka canja mai suna?
Ci gaba.
Ba canja aka yi ba. Wannan shine fasarar tafi dacewa da shi ne.
Tattalin arziki.
Kimiyyar tattalin arziki.
To, shi ne shugaban sashen a makarantar wato Yusuf Maitama Sule da ke nan jihar Kano. To, a yau za mu wato duba ne kan kunshin kasafin kuɗi da shugaba Buhari ya miƙa wa majalisun ƙasar nan. Amma duk da haka ina ganin malam zai yi kyau mu duba kasafin kuɗin bara da kuma wato ma'auna mu ga awon aiwatar da wannan kasafi a wato ɓangarori daban-daban da aka ware don wato ko bunƙasa wannan fanni ko kawo ci gaban al'umma a ɓangarori daban-daban. To zan so ka fara mana shimfiɗa kan wannan, in yi so sai mu koma kuma kan shi kunshin kasafin kuɗin da shugaba Buhari ya miƙa, mu kalli ya yake, sannan kuma mu yi hasashen ku ko masana da fashin bakin ma da za ku yi a kai.
Yadda zai kasance.
To, shi kasafin kuɗi na shekara ta 2021 wanda muke ciki, akwai harsashe da ake yi na alƙalima.
Wanda muke ciki yanzu.
Misali, za a ga a kasafin kuɗi a Najeriya ana cewa za a yi shi, za a duba canjin kuɗi na dala, za a duba haɓaka tattalin arziki, za a duba farashi na gangan mai da kuma gangan mai nawa za a rinka fitarwa a rana. Kusan waɗannan su ne ginshiƙai da ake kafa kasafin kuɗi na Najeriya a kansu a shekaru da dama yanzu kenan. To a wannan shekara ta 2021 abin da aka yanke shi ne za a riƙa fitar da gangan mai 1,860,000 a kullum, kuma za a fidda ta ne a kan duk gangan mai ɗaya $40.
Sannan duk dala ɗaya za ta tashi a kan naira 379. Shine abin da aka ɗauka aka tanada a cikin shi wannan kasafin kuɗi. To kada mu manta mun baro shekara ce da aka ɗan shiga matsala ta tattalin arziki shekara ta 2020. Tare da cewa a ƙarshen shekarar zangon ƙarshe an fita daga wannan matsalar ta recession da aka shiga shekara ta 2020, tattalin arzikin ya ɗan haɓaka a zangon ƙarshe na shekara ta 2020. Sai kuma aka zo aka yi wannan kasafin kuɗin, sai aka shigo da tunanin cewa za a samu kyakkyawan yanayi fiye da na baya kuma tattalin arziki zai haɓaka. Wannan ta sa har gwamnati ta yi azarbaɓi ma wajen irin ƙara adadin mai da za a riƙa fitarwa a kullum, wanda aka kai shi wannan 1,860,860. Kuma gaba ɗaya kasafin da bai wuci naira tiriliyan 13 ba da yan kai, amma daga baya an ƙara shi sai da ya kai tiriliyan 14 da ina ga da ɗauriya, ina jin da ko biliyan 570 ne, saboda ƙare-ƙare da aka yi wanda gwamnati ta ce tana so za ta ɗan yi sauye-sauye a ɓangaren lafiya da kuma abin da ya shafi harkar kasuwar kuɗi. Saboda haka aka zo da abin da ake kira supplementary budget, ma'ana kasafin kuɗi kamar na kwari-kwariya da za a kawo a ƙara akan wanda aka yi a baya, sai kai shi har wannan tiriliyan 14. Shine kasafin kuɗin da aka yi. Kuma kawo yanzu lokacin da shugaban ƙasa ya je ya aiwatar da ko ya yi jawabi akan tsare-tsaren da suke da shi kuma na kasafin kuɗi na shekara ta 2022, ya gaya wa 'yan majalisar Najeriya da kuma al'ummar duniya da Najeriya gabaki ɗaya cewa kawo wannan wata da muke ciki na Oktoba, abinda aka iya a aiwatar wanda ya shafi manyan ayyuka, an aiwatar da na naira tiriliyan 1 da naira biliyan 732. Shine abin da aka iya aiwatarwa, tare da cewa sauran kuma alƙalma da ya ba da su kuma na watanni 7 ne na farko. Ina ga kawai a wannan magana ne ya kawo hadda zuwa watan Oktoba, watan 10, amma sauran al'amuran duka ya kawo ne zuwa watan Julai na shekara ta 2021, saboda ina ga har yanzu ba su gama fidda alƙalman da suka shafi zango na uku ba na shekara ta 2021, tunda ba mu daɗe da fita daga cikin zangon ba. Abinda ya faɗa shugaban ƙasa cewa inda aka samu matsala da aka gaza aiwatar da abin da ya kamata a aiwatar, wanda kuma kusan kullum dama irin wannan yanayin ya zo faɗin abin da suka tanada na wata shekara da za a shiga, matsalolin da aka saba kawowa shine a ce ba a fitar da mai ba kamar yadda ya kamata a fitar, kamar yadda yake a cikin kasafin kuɗi, a ce farashin mai ya yi ƙasa da kuma makamantansu. To a wannan karin sai aka samu canji guda ɗaya. Shugaban ƙasa bai ce farashin mai ya yi ƙasa da yadda aka sa shi a cikin kasafin kuɗi ba. Wannan karin ne kaɗai bai wannan magana ba tun da yake fi zuwa yana bayyana da bajet.
Kuma yanzu ya ƙare.
To ko wannan karan ne ba a samu raguwar farashin ba, saukarsa?
Ba a samu saukarsa ba, saboda sun sa shi a naira a dala 40 a duk gangan mai guda ɗaya. Amma kuma idan muka duba matsakaicin farashi a tsawon wannan watannin da aka yi, shine ya tasar ma dala 68 da santi 87.
Ita gangan mai.
Ita gangan mai. Idan muka ɗau a taƙaice tsaka-tsaki, farashin ya ƙaru da dala 27 da santi 87.
To ko shi yasa aka sa a kasafin na bana ya zama benchmark ɗin ya zama naira 50, ai dala 57.
Eh, watakila da wannan, tunda a yanzu magana da ake ya kai dala 80 man. Ai ko wancan lokacin da aka yi kasafin kuɗin man ya kai dala 50 da wani abu, sai aka sa 40. So yanzu kuma yana 80 da wani abu, amma an sa 57. Duk wannan a iya ce ana yi ne kaucewa a zo a shiga yanayin da a sa kuma ya zo ya faɗi, a zo a shiga yanayin da abin ma ba zai yiwu ba, kaucewa wannan ne. Tare da cewa kuma akwai wata manufar da ita gwamnati kuma bayan wannan ƙoƙari na kaucewa faɗawa matsala. So ya zayyana cewa a dalilai guda biyu da aka samu, na farko ba a fitar da man ba kamar yadda ya kamata, saboda tsawon watanni 7 na farko zuwa daga January zuwa watan Julai, abin da aka iya fitarwa tsaka-tsaki shine daɗa ganga miliyan 1,700,000.
maimakon miliyan 1,860,000. Kenan ana samun gibi na 160,000 a kullum, ganga 160,000 a kullum shine gibin da ake samu. Na biyu kuma ya ce gwamnati ta kashe kuɗi ko gwamnati tarayya ta kashe kuɗi wajen abin da suke kira under recovery cost, ma'ana wajen biyan kuɗin da kamfanin NNPC yake ciko na tataccen man fetur idan an siyo, wanda suke kira shi subsidy ko kuma a Hausa muna cewa tallafi, wanda NNPC take yi. Ya ce to wa'innan dalilai guda biyu su suka janyo cewa kuɗin da aka sa ran za a samu a wannan tsawon watanni 7 ya faɗi da kaso 34. To tun daga kuɗin shigowa ya faɗi da kaso 34, babu maganar ka cimma abin da ka tsara za ka cimma a kasafin kuɗi. To wannan ya janyo aka samu na kasu kamar yadda shi shugaban ƙasa ya yi jawabi.
To amma a wannan kasafin kuɗi da aka yi musamman na baran, akwai ɓangarori da yawa, musamman ɓangaren madauki ɓangaren ma ilimi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Misali, za a iya cewa a kamar bara musamman jami'o'i yawanci ma yajin aiki aka yi. Kana ganin a wannan ɓangare madauki kamar ilimin, amma misalai muke so na watakila ɓangarori daban-daban.
Na'am.
A kamar shi ma jawabin shugaban kasa, wanda ɓangarori ne kake ganin gwamnati ko kuma alal misali shi wannan kasafi ya taka rawar da ta kamata, kuma wani ɓangarori ne alal misali aka bassa a baya bayan ma wadda za a ce kwata-kwata abin da aka ware aka yi niyyar kashewa ba a kashe ko da kashi 20% ba?
To wato idan aka ce wanne bangarori ne aka yi abin da ya kamata, za a iya cewa babu wani ɓangare ba da aka yi abin da ya kamata a Najeriya.
Ko da ɓangaren manyan ayyuka?
Babu. Babu. Ba ɓangaren da aka yi abin da ya kamata. Gaskiya babu.
To in aka samu irin wannan a tattalin arziki na ƙasa, za mu iya cewa kai tsaye an samu gibi, wato abin da ku kuke cewa deficit, ko kuma ya abin yake?
Na'am. To, kamar yadda shi shugaban ƙasa ya jawabin shi ma, a nashi ma da yi, ya yi magana cewa kawo yanzu an sami gibi na sama da naira tiriliyan 4 a wannan kasafin kuɗin, iya abin da suka aiwatar an samu wannan gibi na sama da naira tiriliyan 4.
A cikin miliyan, a cikin tiriliyan 14.
Tiriliyan 14. Kawo yanzu muna watan lokacin da yake watan 10, amma kuma yana bayani ne na watanni 7 na farko.
Watan 10.
To kawo zuwa wannan lokacin an samu wannan gibin. Kawai maganar manyan ayyuka ne aka kawo cewa kawo i wannan watan da muke ciki, amma duk sauran abubuwan zuwa watan 7 ne ya yi jawabinsu.
To wani abu da aka yi fuskanta musamman a kwata biyu na shekarar nan
Na'am.
cikin wannan kasafin kuɗin wannan shekara shine hauhawar farashi musamman na abinci. Ban sani ba me aka bayyana da sanadiyar wannan hauhawar farashi musamman na abincin da aka samu.
To, shi a kasafin kuɗin sun tsara cewa hauhawar farashi zai faɗo ƙasa da kaso 14 cikin ɗari. Ƙasa da kaso 14. Kaso ina ga 13.5 ne da wani dan dugu suka sa abin da suke sa ran za su sauko da hauhawar farashi. Amma ko a yanzu da muke wannan maganar kaso 17 ne har da 0.1. Saboda haka farashi hauhawa yayi. Kuma mun sha yin wannan fira da dama cewa duk lokacin da aka yi kasafin kuɗi kaga gibi za a ciyo bashi a cike shi, to ka kaddara cewa za a samu hawan farashi. Ba ma ɗaya, kakka raba ɗaya biyu, in dai ka ga wannan gibin to za a samu hawan farashi. Saboda shi harka ta tattalin arziki baya ga gwamnati ta fitar da abin da take so ta iya adadin kuɗin da take so ta shigo da shi cikin harkar tattalin arziki, wanda shi babban banki ne ke wannan. Misali zai iya cewa za a saki naira biliyan 2 ko naira tiriliyan 10 a wannan shekarar a ciki ta zaga. To in ka saki wannan naira tiriliyan 10 sai kuma ka je ka ciyo bashin shi kuma wasu kuɗaɗe daban, sai ka zo ka ƙara akan wannan, zai janyo hauhawar farashi. Abu na biyu, in dai da wannan bashin da za a ciyo, to mun sha faɗa cewa wannan bashin yana ta'allaƙe da wasu ka'idoji da kuma wasu sharuɗa, wanda ɗaya daga cikinsu shine karya darajar kuɗin ƙasarka.
Ƙa'idoji.
To kuma duk lokacin da ka karya darajar kuɗin ƙasarka, farashi zai hawa. Mun gani cewa sanda aka yi kasafin nan an ce duk dala ɗaya naira 300 Da 79. Ba a yi wata 4 ba a cikin wannan shekarar, gwamnatin tarayya da kanta ta bakin shi gwamna na babban banki ya fito ya ce an kare naira ta koma naira 393 ga 'yan kasuwa masu canji da za a saida wa kenan. Mun gani kuma a kwanan baya a yanzu aka ce ta koma naira 410 da kwabo 15, wanda ko a wannan kasafin da ake yi na baɗi a kan naira 410 da kaso da kwabo 15 za su tashi. Saboda haka an kakarya naira, kuma duk lokacin da ta karye zai shafi farashi a kasuwa. To shi yasa farashi yake ta hawa. Abu na biyu kuma, dakatar da shigo da kayan abinci ƙasar, ga kuma matsaloli da suke tattare da noma a ƙasar, musamman a wannan shekarar da ake fargabar cewa kayan amfanin gona da yawa zai lalace, yanda ba a samu ruwa da wuri ba, sannan kuma ruwan ya tsaya Da wuri.
da wuri.
Saboda haka ana fargabar za a iya samun matsala ko ƙarancin kayan abinci. So wannan zai sa farashi, saboda wasu za su rinka siya su tanada su ajiye a gida saboda ci, don kada su siye shi tsada nan gaba. Wasu za su siya su tara a sto saboda zai yi tsada nan gaba su saida su samu kuɗi. Wannan abin zai sa kuma farashin shi ta hawa. Shi yasa muke ganin kullum farashin kayan abinci na hawa, karanci ne. Ya kamata kuma a ce idan an samu matsala a wanda aka noma a gida, sai a buɗe dama kuma a shigo da shi don ya wadata, shine sai farashin ya dinga yin nasa. To amma a yanayin da ake ciki gaskiya sai dai farashin ya dinga hawa.
To mu duba wannan kuɗi da kamfanin NNPC yake ciko domin 'yan Najeriya su samu wannan mai cikin sauƙi ko kuma a farashi mafi sauƙi. Wannan ciko da ake yi ba kuɗi ne kaɗan ba, kamar yadda gwamnati take bayyana. Ga dukkan alamu al'amarin ba raguwa zai ba, karuwa ma zai yi a nan gaba. Amma tun da yake muna kallon kasafin bara ɗin ne ko kuma na wannan shekara, ya wannan tallafi ya shafi mu'amalar tattalin arziki da kuma cimma burin gwamnati na kasafin kuɗi?
To, shi wannan tallafi tuni ma gwamnati take ta ƙoƙarin ta ga cewa ta dakatar da shi. Illa da iyaka suna tsoro, suna fargaban me zai haifar, saboda al'umma duk lokacin da ake wannan abin ana ganin da mutane suke harzuka, saboda an san yadda farashi zai tashi a ƙasar nan duk lokacin da aka cire wannan tallafin. To amma kuma wani ya zari ba gudu ba, sai mu ga me yake janyo ma yin wannan tallafin. Ai karya naira da ake yi, misali an zo an yi lissafi mai ya tashi a naira 145, an yi lissafi sun ƙara, an yadda ana biya, sai kawai zo ku karya naira. Karya naira sai ya janyo mai idan za a je a siyo tataccen mai farashi zai tashi, sai mai ya tashi. To waye janyo wannan? Al'ummar ƙasa ne suka karya naira ya janyo farashin mai tashi, ko gwamnati? Gwamnati ce ta gaza ta kare darajar naira, sun ma ta zo da kanta ta karya naira, ta je ta siyo man da tsada, take kuma tunanin tana taimakawa al'umma. Da ta iya ta kare darajar naira, da ba a kai ga magana masu yi mutane wani tallafi ba. Sannan kuma abu na biyu da yake ban mamaki shine a wannan kasafin kuɗin fa mun faɗa a baya ce an yi shi akan dala 40. A matsakaicin farashin da ake da shi kuma dala 68 da santi 87, dala 68 da santi 87, ma'ana dala 67 da santi 87, ma'ana kimanin dala 28 ake samun rara. Gwamnati fa tana samun rarar dala 28 a duk ganga ɗaya idan ta fitar, duk ganga ɗaya. Ko da ta ce an samu faɗuwa a yawan man da aka sama an fitarwa, wannan dala 28 ɗin za ta biya wannan faduwar kuma ta ajiye rara. Saboda dala 28 ɗin ka lissafa ta so miliyan 1,700,000, ai ta fi dala 40 so 160,000. Nesa ba kusa ba. Wannan rarar kaɗai ta dala 28 takwas a wannan watan bakwai in an lissafa za ta kai naira tiriliyan 3 da naira biliyan 600. Sun gaya mutane ina wannan kuɗin yake? Ina suka kai su?
To amma kuma ka san akwai excess crude account.
Ina tafi.
To.
Excess crude ina ba magana naira tiriliyan 3 da naira biliyan 600. Daga kawai wannan
Daga kan man
Dala 28 takwas. Baya ga haka, duk dala ɗaya an sa ta ne akan naira 379. Sun zo akwai lokacin da suke sida ta akan naira 393.
Casa'in da wani abu.
A yanzu suna sida ta akan naira 410 da kwabo 15. Ma'ana, baya ga dala 28, duk dala ɗaya kuma ana samun riba naira 31 da kwabo 15.
Ga kuma
Ina aka wannan?
To shi ne dama abin da
Sai jawabi, idan ka yi magana excess crude account, wayannan kuɗin da ya kamata yanzu a ce akwai sama da naira tiriliyan 3.5 a excess crude account.
No.
Amma excess crude account a Najeriya, a watan Janairu na wannan shekara, minista ta kuɗi ta fito ta ce akwai dala miliyan 72 da dubu ɗari huɗu a excess crude account a January kenan. A July, wata 7 bayan ga bayanin da ta yi, sun fito kuma gwamnati ta fito ta yi magana cewa wannan kuɗi, adadin kuɗi naira dala miliyan 72 da dubu ɗari huɗu ya faɗi, ya dawo naira amin ya dawo dala miliyan 60 da dubu ɗari takwas. Ma'ana account ɗin ya yi depreciating ko ya yi ƙasa da kaso 16.
Asusun da ake ajiye raran man fetur.
Asusun ya yi ƙasa da kaso 16 cikin 100. So faɗuwa yi. So wannan kuɗi kenan ina ake kai su? Kusan kuɗi sun doshi naira tiriliyan 4, wanda ya kamata a ce a wannan account ɗin aka kai su aka zuba. Kamata a ce suna wannan asusun a zuba ta
Ka san gwamnonin ƙasar nan kullum suna hararar wannan excess crude account ɗin.
Na'am.
Cewa duk abin da ya shiga ciki to a zo a kasa shi kowa ya ɗebi nasa. Ba ka jin ko hakan?
Ai da sun yi hakan, Da sun yi hakan za mu ji kuɗin sun shiga kuma za mu ji fitar su sanda aka zo aka sa.
aka kasawa. Ai ana yin kason arziki kullum kowane
Su gwamnati abin da suka gaya al'umma shine akwai dala miliyan 72, suka zo suka ce kuma ya sauko dala miliyan 60 da dubu ɗari takwas. Watan 72 ce sai aka taba ta aka tsakura ta dawo miliyan 60 da dubu ɗari takwas. Kenan babu abin da ya fito daga rara ta kuɗin mai ta shiga, babu wannan da su wanda tun da aka fara shekarar nan ba inda aka faɗi wannan magana, ba su faɗa ba. Saboda haka ina suke kai wannan kuɗin?
Amma da misali, ko a fahimtar ku, tun kuma masana tattalin arziki ne, kuna ganin wa'annan kuɗi, musamman wannan rara ta man fetur da kuɗin da ya karu, kuma ga shi kasafin kuɗin da a yi shi yadda ya kamata ba, ina kuke hasashen irin wannan kuɗi sun bi sun zirare in har ba su shiga wannan shi asusu da ya kamata a ce kuɗin sun shiga ba?
Na'am. Na'am. Gaskiya ba su shiga wannan asusu ba. Wanda kuma ya kamata su yi jawabin ina suka fi zira wannan gwamnati ce ita ya kamata a bincika ina wannan kuɗin.
Ita kuna bibiya ku ji alal misali nawa gangan man fetur ta kuma kuna jin nawa aka siya.
Shi ne lissafin da
Ko kana ganin gangan man fetur ɗin ce ba a fitar da ita yadda ake tunanin cewa an ɗiba da yawa
Ba a fitar da ita yadda ya kamata ba, amma mun ji guda nawa aka fitar din, miliyan 1 da dubu ɗari bakwai ake fitarwa a matsakaicin abin nan da aka fitar, saboda wasu lokuta an fitar sama da haka, wasu lokuta kasa da haka, amma in kika ɗau matsakaicin abin da aka fitar a kullum miliyan 1 da dubu ɗari bakwai. So kuma akan wannan lissafin ne muka gina, sai muka ce akwai kimanin naira tiriliyan 3 da biliyan 600 da ba mu sai na ta shiga ba. Gwamnati ba ta yi bayanin ta ba, amma shugaban kasa ya zo yana ce muna an samu faɗuwa a can, bai gaya mana kuma wannan rarar ita kuma ina take ba, bai wannan jawabin ba.
Wanda wannan kuma ya kamata a ce a majalisa an masa wannan tambaya.
Ya kamata a ce. Ya kamata.
To amma akwai batun da kai na tun da kai magana cewa ga yanda shi gangan man fetur ta dora, kuma a kwanakin baya akwai batun da ita Najeriya aka ce a wannan ta samu ci gaba ta ɓangaren kamar bunƙasa ko kuma ƙarfin tattalin arziki, wannan ma'auni da ake aunawa GDP, za mu so mu ji shi a wani hali yake bayan duk da cewa dai gashi kasafin kuɗin bai taka rawa ta a zo a gani ba.
To gaskiya wannan zan iya cewa kaman abin da muke kira deception, kaman yaudara zan kira shi, ko kuma dai ana wasa da hankalin mutane.
Ko ta koma kenan.
A'a, ba ma leƙuwa ce to, eh, ta leƙo ta koma, amma tun a wancan shekarar. A ma'ana wato shi recession ko tawaya ta tattalin arziki, a muna kasa shekara ta tattalin arziki a zango huɗu. Zangon farko watanni ukun farko, zango na biyu watanni 3 na biyu, haka haka tsawon wata 12. Idan abinda duk wani masanin harkar tattalin arziki ya gamsu da shi shine idan har aka samu zango biyu a jere ƙarfin tattalin arziki yana samun naƙasu, yana samun kuma baya, za a ce wannan ƙasa ta shiga recession, ma'ana ta samu tawaya ta tattalin arziki.
Ko ta mashi.
Misali, Sai a zangon farko na shekarar nan, misali sai Najeriya, misali zan ba da, sai ta samu GDP din, tattalin arzikin, sai kai misali naira tiriliyan 1. A zango na biyu misali sai dawo naira biliyan 900, ya faɗi da naira biliyan 100 kenan ko? To an samu ne zango ɗaya ya faɗi. Sai aka zo zango na uku sai dawo naira biliyan 800, ya daɗa faɗuwa da naira biliyan 100.
Haka.
To in dai aka samu two consecutive decline, ma'ana faɗuwa so biyu a jere na zango, akalla zango biyu a jere a samu faɗuwa, a samu kuma baya, wannan ƙasa tana cikin recession, tana cikin sai ta shiga masassarar tattalin arziki.
An shiga masassarar
Shine abin da duk masanin tattalin arziki ya yarda da shi. To amma abin da ya faru a Najeriya shine a lokacin da aka shiga recession a shekara ta 2020, a zango na biyu da zango na uku an samu koma baya, kuma hukumar tattara alƙalima da ake kira NBS sun fito sun gaya Najeriya, 'yan Najeriya sun gaya duniya cewa Nigerian economy ya shiga recession, ya shiga koma baya ko ya shiga masashara. A zango na huɗu, lokacin an fito daga wannan kulle din, lockdown, Mutane harkoki ya fara haɓaka, sai aka fita.
Na COVID.
To amma akwai abin da muke kira fake recovery a economics, ma'ana farfadowa amma ta Ta bogi.
Ta bogi. Ta bogi.
To ita aka samu. Za a yi ka farfado ka fito, baka ankara ba sai ka ji ka koma.
To.
Sai a zango na huɗu sai ta ƙarfin tattalin arzikin Najeriya sai kai naira tiriliyan 19 da naira biliyan 550. Tiriliyan 19 da biliyan 550 zango na huɗu na shekara ta 2020 shine sanda aka fita daga wancan recession din. Muna sa ran da aka shigo 2021 zangon farko akalla shi kuma ya haura naira tiriliyan 19 da biliyan 550. Kawai sai ya zabtaro daga naira tiriliyan 19 da biliyan 550 sai ya zabtaro naira tiriliyan 16 da biliyan 830. Ba ƙaramin saboda naira tiriliyan 2 ce ta zube a zangon farko na wannan shekarar.
Ƙwarai da
To, da ka san kuna ganin ko a masana kun san me ke jawo hakan?
Na gaya miki ai shine fake recovery, ma'ana farfadowa ce amma ta gangan ba ta gaske ba ce. Kuma sai muka saki jiki ce an farfado din, me ko a tashi tsaye a tabbatar da cewa ta gaske ce, sai gwamnati kawai ta shiga harkokin ta ya an farfado. Kawai sai wannan aka zabtare, an samu na kasu su ɗaya ko. So sai a zango na biyu sai ya faɗo naira tiriliyan 16 da naira biliyan 690.
Kaga so biyu
Daga watan Maris kenan zuwa Yuni.
Zuwa Yuni, naira tiriliyan 16 da biliyan 690. Kaga shi ma tiriliyan 16 da biliyan 830 ta haura na zango na biyu. Kenan an samu faɗuwa zango biyu a jere. To me sunan wannan?
Zazzaɓi na biyu.
Recession. Amma abin mamaki, hukumar tattara bayanai bata faɗa ba, gwamnati bata faɗa ba. Me gwamnati ce ta su faɗa, wannan Allah ne masani. Wanda a da suna ƙoƙari in wannan abu ya faru, amma sai suka ja bakin su kai shiru. To kuma da aka tashi yaudarar al'umma sai aka ɗauko ƙarfin tattalin arzikin Najeriya na zango na biyu na shekara ta 2020, lokacin da aka shiga lockdown, sanda aka kulle ƙasar. Wai tattalin arzikin da muka samu a wannan shekara, a wannan zangon, sai ake danganta shi da zango na biyu na shekara ta 2021.
Na shekara ta gaba.
Na wannan shekarar. Zango na biyu na wannan shekarar da zango na biyu na wancan shekarar, da lokacin da ake cikin matsanancin
Hali
COVID-19, ana matsanancin hali, mutane suna kulle, ba abin da yake gudana, sai aka danganta, sai aka ga ai zango na biyu na wannan shekarar ya haura na waccan shekarar da kaso 5 da sifili ɗigo da ɗigo 01. Kawai sai ake cewa ai tattalin arzikin Najeriya ya bunƙasa da kaso 5. Yaudar al'umma aka yi. Ba haka ake danganta zango da zango na wannan shekarar da na wancan shekarar ka ce za ka yi magana ci gaba ba a haka. Zangon da ya wuce da na bayan shi da na bayan wannan haka ake dangantawa.
Tafiya ake a jere.
Yau sai a ga cewa tattalin arziki yana recession, yana masassara, ya samu kuma baya, ko kuwa haɓaka aka samu. To gaskiya lamarin wannan ne abin da ya faru. Kuma abin mamaki da shugaban kasa ya je majalisa ya yi mursisi ya ce ma sunan wannan kasafin kuɗi na shekara ta 2021 wai na haɓakar tattalin arziki. Kamata ya kirawo shi Na farfadowa, saboda a yanzu ma a recession muke. Shine gaskiyar lamari. Kamata a ce na farfadowa ne, amma ba na haɓaka ba. To sai ka rasa menene in an ce an shiga matsalar, suna ga kamar wani su gazawa ce a wajen al'umma za su gani, watakila wannan ne yasa ba sa so a faɗa. Kuma da canja ma shi da yake shi wancan shugaban hukumar ƙididdigar, Dr. Kale, gaskiya ya yi ƙoƙari, za a yi ba mai. Kuma yanzu aka kawo wani wanda gaskiya in fact sai ka rasa ma waye ya san shi ma a harkar maganar tattalin arziki.
No.
To wataƙila ko sun kawo wanda zai rinka yin abin da suke so ne a wajen. In kuwa haka ta faru, gaskiya mun shiga uku a ƙasar nan.
To Allah
Allah ya kiyaye.
A ce za a rinka fitar da alƙalman da ba daidai ba ana gaya al'umma, to gaskiya an shiga uku.
To ina ganin tunda an ɗan taɓa abin da ya faru.
Bari mu shiga abin nan ba.
A yauwa, kuma wanda mu shiga cikin shi wannan tattalin kasafin da
To yanzu tattalin arzikin bana, ina ganin shi ma sai ya yi shimfiɗar shi ma aiko
Na'am.
A ƙwarai.
yadda kasafin misali, amma dai mun san da cewa kafin shugaban ƙasa ya gabatar da wannan kasafin kuɗi, ya miƙa wa majalisa wata buƙata ta ba shi dama a ciwo bashi. Da yawa ana cewa wannan bashin za a gudanar da shi kasafin kuɗin ne da wannan kuɗin na bashi. Muna so ka mana shimfiɗa akan wannan, me haka take nufi kuma me hikimar haka?
To, kusan ainihin da suka fara kusan kullum ne in aka zo da magana kasafin kuɗi sai an zo da magana bashi. Idan ka duba shi wannan sabon kasafin kuɗi an yi shi ya tasamma naira tiriliyan 16 da biliyan 390 kasafin kuɗin. Ya haura na baya kenan da kusan kimanin naira tiriliyan 2. Kuma shi a wannan karin sun ce kuɗin mai a dala 57 dukkan ganga ɗaya. Farashin naira 410 da kobo 15 duk dala ɗaya. To, bambancin wannan da wancan, shi wannan da muke ciki kuɗin shiga da gwamnati ta ce za ta samu naira tiriliyan 8 ne da biliyan 120. Tiriliyan 8 da biliyan 120. Sauran Eh?
Kenan.
A'a, na wannan da muke ciki.
Na wannan.
Mai tiriliyan 10 Saboda haka naira tiriliyan 6 da biliyan 450 bashi.
Sha.
Tiriliyan 8 da biliyan 120 shine abin da gwamnati za ta samu da ta yi kiyasi za ta samu, shine tattaru wannan wanda muke ciki. Amma wannan da za a shiga shi wani shekara ta 2020 sai suka yi kiyasin za a na 2022 za a samu naira tiriliyan 10 da biliyan 130. Shi ne kiyasin da suka yi. Ma'ana ya haura wancan kiyasi da kimanin naira tiriliyan 2. To amma sun yi jawabin ta ina wannan ƙarin naira tiriliyan 2 zai shigo? Babu jawabi.
No.
Illa dai iyaka.
Kuma wata za a kalla ai da sun saka man fetur a
Shi ne ce illa iyaka abinda na iya kiyasi na ga cewa to idan muka duba kuɗin man fetur a wancan abinda suka sa ganga miliyan 1,860,000, a wannan ganga miliyan 1,880,000, ma'ana sun ƙara ganga 20,000 a kullum. In muka duba a tanan kaɗai kimanin naira biliyan 87 za ta ƙaru ta wannan ɓangaren kaɗai a shekara, kimanin naira biliyan 87. Sannan kuma idan muka duba farashi na naira, tunda ai idan kuɗin ya shigo a dala sai da dala za yi ta ba da naira. A wancan naira 379 ne, a yanzu naira 410 da kwabo 15. Shi ma akwai ƙarin kusan naira 31 ko in ce naira 30 da kwabo 15 da zai ƙaru A can naira 31 da kwabo 15.
a canji. A canjin.
To in ka haɗa da abin da za a samu a wajen canji da abin da za a samu a ƙarin ganga 20,000 a shekara, jimilla zai kai kimanin biliyan 700.
No.
Na iya lissafa wannan. To amma sauran biliyan ɗaya da tiriliyan 1 da biliyan 300 da har yanzu ban ga cewa ko sun yi jawabin ta inda za ta fito. Wannan din ma ba wai jawabi suka yi ba, amma dai daga shashen da na duba wannan tsare-tsaren wannan za su shigo. Saboda haka sai suka yi wannan hashashen, sai kuma aka sa za a ciyo bashi na naira tiriliyan 6 da biliyan 260 a shekara ta 2022. To To shine magana za
To shi gaba.
Ci gaba, ci gaba.
Shine abin da suka tanadarwa shi wannan kasafin kuɗi. Sannan kuma hauhawar farashi sun ce kafin ƙarshen shekara suna so zai dawo a kaso 11.95, ma'ana ƙasa da kaso 12. A yau na gaya ma yana kaso 17, amma suna magana zai dawo ƙasa da kaso 12.
To kana ganin an biyo hanyar da wannan farashi domin shi ne fara abin da kai tsaye talaka.
To ai Wannan triliyan 6 da aka sa da aka sa a cikin kasafin kuɗin wadda gibi ne sai an cike ta, kuma wajen cikewar kai tsaye naira tiriliyan 5 da biliyan 350 bashi za a ciwo na uwar kuɗi a cike wannan gibi. A cikin tiriliyan 6 da biliyan 260, tiriliyan 5 da biliyan 300 da yan kai bashi za a ciwo kai tsaye. Tiriliyan 1 da biliyan 100 da yan kai shi kuma ayyuka ne za a nemo mutane su zo su yi a bashi a rinka biyan su.
A hankali.
Sai in ka hada zai bada wannan tiriliyan 6. To wannan tiriliyan 6 ta bashi da take cikin kasafin kuɗin tana ƙara tabbatar mana da cewa ai farashi zai ƙara hawa ne nan gaba. Naira za ta ƙara karewa, farashi kuma zai ƙara hawa. To ta ina hauhawar farashi za ta sauko ta dawo ƙasa da 12 daga 17? To kamar wasa ne kawai suke, ba daga suke ba, su ma sun san ba zai yi ba.
To ina so za mu wannan batun bashin da Najeriya take cewa da irin wato abubuwan da yake haifarwa ƙasa. Zan so a ce idan mun dawo, malam, bayan ka ɗan sha ruwa ka huta, mun taɓo batunsa kaɗan, sai kuma mu shiga cikin shi wannan kasafin kuɗin, tun daga shi ma tun daga nan ka riga ka fara faɗan nawa ne da kuma yadda za a yi hanyoyin da za a same shi. Amma dai batun bashin nan batu ne da yake da muhimmanci kuma yana ciwo 'yan Najeriya tuwa ƙwarya, kuma idan an tashi maganganu akan ce shine abin da yake jawo koma baya da kuma jawo wannan hauhawar farashin. Yanzu bari mu je ga Abubakar Musa Labaran, muna nan dawowa. Masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa da mu.
Duniyar mu a yau, duniyar mu a yau.
Duniyar mu a yau, duniyar mu a yau, duniyar mu a yau, shiri na Freedom muryar jama'a FM. Duniyar mu a yau, shirin Freedom muryar jama'a FM. Faɗakarwa ga al'umma, nishaɗi har ilmantarwa.
Duniyar mu a yau.
To maraban kuma sauraro, kuna cikin shirin Duniyar mu a yau. Kuma kafin tafiyar mu hutun rabin lokacin nan muna tattaunawa tare da Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage kan wato fashin baki da yake yi batun kasafin kuɗi da shugaba Buhari ya miƙa. Ina ganin Malam Bala, kafin mu dora da dakta, ya kamata ka ba masu sauraro hanyoyin da su tuntuɓe mu sosai, dakta ya dora da bayani.
To muna nan akan shafinmu na Instagram da kuma Facebook a Freedom Radio Nigeria.
Ai Twitter ma an dawo, Malam Bala.
Sai kuma lambar da za a tuntuɓe mu ko a turo saƙo ko kuma a bugo kai tsaye, 0902449202449414961, 09024414961. Wannan ita ce lambar da
Ai baka faɗa da turancin da kake faɗawa mai yau gashi.
909024494424414961.
To ina ganin bari mu dawo ga dakta. Ga batun da aka ɗauko, batun kayi da ke cewa ga yadda kasafin kuɗin nan ya kasance shi tiriliyan 16 da miliyan biliyan ko 39. To
Biliyan 390.
To da biliyan 390 shine abin da ɗoriya a kai. To kuma ga batun da kai na cewa ga rarar kuɗin man fetur ga inda suka shiga a kasafin kuɗin baya. Kuma bana ga yadda hanyoyin da kake ganin za a samar da wannan kuɗi da za a gabatar da kasafin kuɗi. Dama da yawanci hasashe ne da fashin baki. Kuma batun cewa za a ciwo bashi, muna so mu kalli wannan bashin da irin rawar da yake takawa wajen kasafin kuɗin, tunda kwana-kwanan zaka ƙasashe ko maƙotan mu nan Nijar ai sun ci bashi a kwanan nan, a cikin satin nan ma da ya gabata. Kuma an ce an ciwo bashin nan ne ba wai don gabatar da kasafin kuɗi ba, a'a, don a yi maganin abubuwan da suka shafi lafiya da kuma talauci da abin da shafi cututtukan tamuwa da yara suke yi. To Shi lallai bashi kamar da ake cewa a Najeriya ana ciyo shi ne kawai don a cike gurbi na kasafin kuɗi da kuma aikace-aikace. Ba a kallon alal misali a ciyo bashin don a sauke ko farashi ya sauka, kamar tun da yanzu akwai hasashen cewa wannan farashi zai sauka. Kuma wani irin dai abubuwa ake gani wanda suka shafi koma baya da tattalin arziki a ƙasa kan wannan batun na ciwo bashin nan? In yi so sai mu ɗora da bayani, kuma lalle lalle a wannan kasafi sai an ciwo bashin sannan za a samu cimma buri.
To, farko zan ce da shi ciwo bashi ba dole ba ne a tattalin a kasafin kuɗi, kuma ba a cin bashi don a rage tsadar kaya ko don a sauko da farashi, ba a ciwo bashi gaskiya. A shi a tsari ma na tattalin arziki ba a cin bashi saboda consumption, ma'ana saboda a ci a ciki, sai dai a ciwo bashi saboda a sa hannun jari ko kuma a yi wani abu, misali a yi wani babban aiki da shi ma a gaba zai kawo kuɗi har ya biya wannan bashin da aka ciwo. Shine ka'idar cin bashi.
Sai dai a sana'antar da bashi.
Yau sai dai a sana'antar da shi. Kuma ma a tsari na da yake akwai kamar tsangayu daban-daban na ta harkar tattalin arziki. Akwai wadda ta fi shahara da ake cewa capitalism na su ainihin ma turawan yamma na jari hujja.
Na jari hujja kenan.
Su a nasa tsarin ma ai kwata-kwata ba magana gwamnati ta ci bashi, sai dai idan ana cikin yanayi na yaƙi ko ana cikin wani yanayi, misali kamar lokacin COVID-19 ɗin a shekarar ta gabata. Su ne irin wannan lokutan ne suka ga cewa watakila za a iya haƙura a ciwo bashi. Amma su a tsarin su ma babu magana cin bashi ga gwamnati, ta yi amfani da abin da yake hannunta. Idan kuɗi bai cice ta ba, ta ɗan ƙara, tunda kuɗin da ita take yi, sai ta ɗan ƙara adadin kuɗin da take sarrafawa ta shigo da su cikin harkar tattalin arziki.
To amma ana cewa ita a duniya ma yanzu ƙasar da take jagorancin jari hujja ita ce Amerika. Ta fi kowa nauyin bashi aka.
Amerika na. Eh, sun fi kowa nauyin bashi a ka, amma su abin da zaka duba, sun fi kowa ƙarfin tattalin arziki ɗaya. Na biyu kuma, bankin da ake cewa an ci bashin a wajen shi, na waye bankin? Kai tsaye zaka iya cewa na Amerika ne. Wannan bankin duniya na waye?
To mu je zuwa.
Su ne bankin su ne. Saboda haka da bambanci da kai da kaje ka ciyo bashi a wajen.
Haka. Da ɗan gida ne da bare.
Yawwa, to akwai baya ga su wannan capitalist ko capitalism, akwai ɓangare da ake kira Keynesians, wanda shi ma wani marubuci ne da aka yi a baya na economics daga yankin Ingila. Shi ne ya ce a in ana cikin, ba lalle sai ana cikin wani matsi ba, ko da irin ana cikin recession ne, masassar tattalin arziki, ba laifi ba ne a ciwo bashi dan a zuba a cikin harkar tattalin arziki. Idan ya haɓaka, za a nemi kuma haraji daga wajen mutane da aka haɓaka da wani tattalin arzikin, sai a biya bashin ƙanƙanin lokaci. Saboda haka ba wai kowanne ɓangare ma na tattalin arziki na economics ba ne suka yarda da cin bashi.
To ba Dakta, tun da kai maganar nan ta yadda za a karɓo haraji a hannun mutane.
Na yawwa.
'Yan Najeriya suna kokawa, suna cewa duk sanda ka tashi maganar tattalin arziki da abin da kuɗin shiga a Najeriya, ba a magana komai sai maganar man fetur. Su ɓangaren nan na harajijjika da ake karɓa, musamman ɓangaren da ya shafi kamar alal misali ɓangaren sadarwar nan, ana ganin cewa ana samar da kuɗi da yawa, kuma al'umma duk katin da ka saka ma sai an cire maka haraji ko da kai baka wani aiki, kuma har yara wanda ba su da wani ƙarfi sukan yi amfani da wannan hanyoyi na sadarwa. Ga batun dai harajin nan, duk wanda yake shigo da kaya ko yake fita da shi, kowane irin motsi ake yi. Yanzu kwanan nan ma mun ji an ƙara kuɗin fito. To da wannan zancen VAT ɗin nan ma da ya koma kashi 7, sai a ga to kamar su ɗan ƙasar ba sa yin wani abu don ƙara wato samun kuɗin shiga ga ƙasar. Duk wannan abun baya taka wata rawar gani akan samar da kuɗi.
Yana taka rawar gani shi wannan harkar haraji. Wannan matasa ko jawabin shugaban kasa da ya je a majalisa, baya ga cewa an samu koma baya a kuɗin shiga da kaso 34 ta ɓangaren kuɗin da za a samu daga harkar mai, ai ya ci ma da kanshi ya ce kuma an samu haɓaka ta kuɗaɗen shiga wanda ba da ɓangaren mai ba, sun haɓaka da kaso 11. Ai yana da alaƙa da wannan ƙare-ƙare na haraji da ake. Saboda haka haraji yana taka rawa, shi yasa ma yanzu ake ta rigima da ita gwamnati tare da wasu gwamnoni wasu jihohi akan magana waye ma ya kamata ya tattara wannan kuɗin harajin ya amfani da su, wanda ma ana kotu a yanzu haka. So haraji yana taimakawa sosai, amma dama Matsalar a Najeriya mu harajin ma ba a yin shi yadda ya kamata. Haraji ba a so ka sa shi domin ka karyawa al'umma gwiwa ko masu sana'a ka karya su, ba wani ake so ba sa haraji. Ka sa abin da zai ba su ƙwarin gwiwa su ci gaba da yin hada-hada, wasu ma su zo su shigo kaɗan kaɗan ɗin nan sai ya rinka taruwa, sai ya tara ma abin da idan ka zo ka lafta shi a lokaci ɗaya ba za ka samu ba. Wannan ta janyo saboda irin rashin tsari, kyakkyawan tsari na haraji da ake da shi yanzu a Najeriya. Akwai jirage na sama da ake kiransu kago, aikin su jigilar kaya ba jigilar al'umma ba. Suna ebo kayayyaki daga wasu ƙasashe su ka Najeriya, su ɗiba daga Najeriya su kai wani wajen. Amma saboda rashin tsari na haraji mai kyau na gwamnatin jiha, na gwamnatin tarayya, na karamar hukuma, haraji kala-kala ya jayo a yanzu a Najeriya idan jirgi ya kawo kaya daga wata ƙasa ya gwammace ya tashi haka maimakon ya ɗauki kaya a rinka lafta mai haraji harajin da bai san da su ba. Wallahi da yawa zai suka kawo kaya Najeriya haka suke hakura su tashi tafi.
Kullum ba mu da kayan miƙa wasu ƙasashen ne.
Ba wannan ba ne kawai da matsalar, babban matsalar suke magana ta haraje haraje ne sun yi yawa.
To
So babu tsari mai kyau a harkar haraji a Najeriya.
To mu duba ƙididdigar yadda aka fassala shi, yadda aka sarrafa waɗannan kuɗaɗe a kasafin nan.
Na'am.
An ce statutory transfer, kuɗaɗen da za a fara da su kenan ko?
A'a, su ne kamar harkar kuɗin da ake kashe wa majalisa da sauransu. Su ne wannan statutory transfer.
Biliyan da 68 Da miliyan 28.
770 da wani 68 ko? Su ma an samu sun ƙara, ai kullum sai an ƙara musu saboda zai su ji daɗin su ma sa hannu a sa ne ya wuce.
To wani abu da ya ja hankali na shine kuɗaɗen da za a riƙa debt service ɗin nan wanda za a riƙa ba ainihin kuɗin bashin ba, a'a, abubuwan da za a Kuɗin ruwa na bashi.
Kuɗin ruwa. Na bashi.
Ga bashi an ci baya, ga bashi ana so a ci gaba. An ware biliyan 6, tiriliyan 6 a cikin tiriliyan 16.
Tiriliyan 3. Na shi wannan kuɗin bashin kake magana?
Eh, kuɗin bashi.
Shi kuɗin ruwa tiriliyan 3 ne da biliyan 600.
Yawwa, nan duk kuɗaɗen sun tafi a wasu, amma abubuwan da za a yi manyan ayyuka tiriliyan 5 da ɗan abin da yake kai. Sai na ga cewa abin da za a yi wa jama'a su ji wani abu a jikinsu, su gani, su taka, su taɓa, su ji a jikinsu, kuɗin ba su kai ma wanda za a ɗauka a biya bashi ba. Wace hikima ce haka? Ai ina ganin idan ana so tattalin arziki ya bunƙasa, tun kuɗo wa jama'a kuɗi za a yi su hada-hada abubuwa su.
Ban gane tun kuɗa musu kuɗi ba.
Ma'ana irin ayyukan da za a gudanar na jin daɗin jama'a wanda za su sa tattalin arziki ya ƙara.
Wato Malam Nasir, muna jin kuɗin nan ne kamar wasu kuɗi na gaske, an ce naira tiriliyan 16. An ka duba su a dala gaba ɗaya ba su fi dala a biliyan 48 ko da tara ba. A wannan tsari ne da muke na naira 410 da kobo 15. So wannan tiriliyan 16, idan ka duba adadin al'ummar da muke da su a Najeriya, ba komai ba ne ba. Shi yasa ba magana ma wai a yi kasafin kuɗi mutum ma ya ji a jikinsa a Najeriya cewa an samu wani canji, amma daina wannan tunanin. A yanzu wannan kasafin kuɗin da muke ciki na yanzu da muke ciki, idan ka ɗauke shi akan naira 379 dala ɗaya, an kashe wannan tiriliyan 14 da yan kaɗin, sai ga gaba ɗaya bai fi dala biliyan 39 ba zuwa 40. Shi ne kasafin kuɗin Najeriya gaba ɗaya. Mutum aƙalla miliyan 203 zuwa miliyan 209. Idan da za ka raba sai ka ga kowa abin da aka mai tanadi. Misali yanzu mu ɗauki ma wannan sabon mai tiriliyan 16. Idan aka raba shi ga 'yan Najeriya misali, tanadin nawa aka ma nawa aka mun a shekara, naira 79,000 ne zuwa 80,000.
Da ci da sha da
A shekara. Ba nan za ka cika sha ba. Ayyukan da za a yi ma a tsawon shekara na naira 80,000 ne. Ma'ana a kullum bai fi amma aikin naira 220 ba idan za a raba shi a shekara. Amma mu duba makwabtanmu mana, Manyan ƙasashe da suke da ƙarfin tattalin arziki guda uku a Najeriya, Najeriya ne da Egypt da South Africa. Kasafin tattalin arziki na South Africa na wannan shekarar dala biliyan 116, ya linka na Najeriya kusan su huɗu da wani abu. Na Egypt biliyan 168, ya linka na Najeriya kusan su tara. Kuma idan ka duba 'yan Egypt gaba ɗayansu su miliyan 102 ne, kusan rabin Najeriya ne. Saboda haka duk ɗan Egypt an mai tanadin naira aƙalla naira 675,000 a shekarar nan. A kullum kimanin naira 1,850 duk ɗan Egypt a kasafin kuɗin Egypt na wannan shekara da muke ciki. 'Yan South Africa su miliyan 59 ne. An musu kasafin dala biliyan 116 da yan kai, kimanin naira biliyan 803 a shekara, kimanin naira 2,200 a kullum. Kai amma bajet ɗin kimanin naira 220 a kullum, dan South Africa 2,200, ya linka kaso 10 abinda aka tanadar mi a kasafin kuɗin shi, ya linka abinda aka tanadar ma kai a Najeriya sau 10. Yaya zaka ci tunanin zaka ji wai wani abu a cikin kasafin kuɗin nan? Amma wancan akwai alamun akalla zai ji wani abu, ko kaso 3 ne cikin 10 na kuɗin ya shafe shi, akalla zai ji wani abu, ko ta titi ko ta inganta haka wuta da sauransu. Shi yasa har yanzu a Najeriya muna fama da ƙarfin wutar lantarki, har yanzu bai fi megawatt 6,000 ba, wanda ma yake samuwa bai kai 5,000 ba. Amma a South Africa suna da sama da megawatt 90,000. Wannan ne saboda haka sai ga to ƙasar ma kaman duk magana ma da muke na kuɗi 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 din, ita fa gwamnatin Najeriya ma ba ma ta kuɗin, saboda me? Sun tsaya sun saki jiki kawai, sun ta'allaka da abin da suke samu a man fetur da ɗan tax ɗin da suke tattara wanda bai kai ya kawo ba. A tsaya a yi tunani yadda za a faɗaɗa hanyoyin samun kuɗin shiga, an ƙi a yi, an bar mutane a cikin wannan tsaye da talauci.
Amma da tun da ake maganar faɗaɗa hanyoyin Kana ganin kamar baya abin da shafi matsalolin tsaro ba ne da suke mana katutu ya sa wa'annan ɓangarori suka ke bunƙasa?
Magana kawai ake yi. A matsalolin tsaro, muna da matsalar tsaro, abin da ake kira political violence, irin wannan crisis na Boko Haram da sauransu, akwai wannan. Amma idan kina magana kuma street violence, rikici na cikin ƙasa, irin ƙwace, fashi da sauransu, South Africa sun fi Najeriya.
To su ta wannan hanyoyi suka bunƙasa tattalin arzikin su, mu kuma
An samar da wuta, masana'antu suna aiki, suna ɗaukan al'umma aiki, shine abin da ake da buƙata, a inganta masana'antu a ƙasa, ba wai ka je ka sai da fetur ba, ba inda zai kai ka. Wannan Brazil, ɗan Najeriya yanzu an ce Brazil sai ka dan ce talakawa mun rena su, rake suka dogara da shi da sauransu, haka al'umma za ka ji suna faɗa. Amma kasafin a Brazil na wannan shekara sama da dala biliyan 611 ne, ya linka na Najeriya so 16. Saboda mai suna da masana'antu. Ai fetur ba inda zai kai mu dogaro da fetur, dole a dawo a inganta harkar wuta da sauran harkokin da za su inganta masana'antu. Ya zama na masana'antu sun samu a Najeriya, muna fitar da kaya muna siyarwa ƙasashen waje, shine za a samu kuɗi a ƙasa. Kuma ya zama na al'ummar ƙasa suna da abin yi. Yanzu ana magana a kimanin sama da kaso 33 cikin 100 na 'yan Najeriya da ya kamata ce suna aiki ba sa yi. Akwai alƙalma da SERAP ta fitar a watan Septemba ɗin nan wanda ya nuna kimanin mutum miliyan 100 a Najeriya suna cikin ƙangin talauci. Ya za a yi tattalin arzikin ƙasa ya inganta? Ya za a yi gwamnati ma ta samu abin da za ta iya ciyar da ƙasar gaba? So babu ma kuɗin da ya kamata a ciyar da ƙasar gaba, saboda me? Gwamnatin kaman akwai lusaranci a cikin al'amarin, ba sa iya haɓaka kuɗin shiga na ƙasar, saboda mai tunanin su kullum na in za su samu kuɗin shiga a ƙara haraji akan wanda ake da shi. Kana biyan haraji kaso 5, a ce a maida ma shi kaso 7. Ba su da tunanin mutum 10 suna biyan haraji, yaya za a samar da mutum 100 su rinka biyan haraji? A samar musu da aiki, su in suka samu aiki su ma za su biya haraji. Za su je su yi sayayya a kasuwa, za su biya VAT, sai harajin ya ta haɓaka. Duk babu wannan tunanin, sai dai tunanin a ƙara wanda yake biya, sai tunanin a haƙo fetur a siyar, shine hanyoyin samun kuɗin. So babu ma maganar kuɗin. Kuma sannan a hakan kuma kuɗin da yake a kaɗan ɗin ba a iya amfani da shi yadda ya dace. Yanzu ɗazu muke magana cewa kusan tiriliyan 3 Da kusan biliyan 600 ba mu san har yanzu ba mana bayanin ina suke ba.
Haka.
Na rarar kuɗin man fetur da kuma rarar kuɗin canjin dala ba wanda ya mana jawabin me ake da su, suna ina, shiru.
Canjin dala. To duba a maganar wannan VAT ɗin wanda yanzu dai ana kotu.
Na'am.
Kuma takaddama shi ne kai da kake karɓa ba kai dace ka karɓa ba, ni ya kamata in karɓa.
Na'am.
To ban sani ba, a tsari irin na kotu inda aka samu takaddama kan al'amari aka ce to kowa ya tsaya inda yake. Shin kuɗaɗen nan yanzu ana tattara su ba a tattara su ba mu sani ba. Ina aka kwana da wannan magana? Shin gwamnatin tarayya za ta ci gaba, ita ce take ci gaba da tattara kuɗaɗen VAT, ko kuma su jihohin da suka yi doka su ne za su riƙa tattarawa?
A yanzu tun da ita gwamnati tarayya ta ɗaukar ƙara kuma kotu ta ce a tsaya a matsayin da ake a ciki kafin ta yi hukunci, dole gwamnati tarayya za su ci gaba da tattarawa. Sannan kuma gwamnati tarayya tana ƙoƙarin samun goyon bayan wasu gwamnonin da su a jihohinsu ba a samun wannan harajin.
Haka.
Suna mara mata baya cewa ba su yadda ya koma hannun gwamnoni ba. Saboda haka wannan abu ne da dole sai an jira ita kotu ta sake yin wani sabon hukunci a kai. Amma dai koma dai me zai zo ya zo nan gaba, wannan abun sai ya dawo hannun jihohi. Kuma magana kana gwamna a arewa ka zo kana cewa wai ba ku yi amince koma hannun jihohi ba, ba ta taso ba. Menene dalilin da ya sa wai gwamnan Legas da na Port Harcourt da sauransu suke so abin ya dawo hannun jihohi? Saboda akwai hada-hada a ƙasarsu ko a garinsu, akwai masana'antu suna aiki, ana samun kuɗaɗe. Kai ma dawo ka inganta masana'antu a garinka, kai ma ka ce eh ya dawo hannun jihohin. Abin da ya kamata su yi kenan, ba wai su je su riƙa cewa ba su da ba. Wannan kaman ba sa ma tunanin me ya kamata su yi akan kansu.
Amma to za su yi to kuma sanatan da kun san da aka yi ko sanar da su cewa su ma suna da damammaki na su ƙara bunƙasa irin wannan harkokin ba. Wasu kuma na ganin kamar malam misali shi wannan zancen VAT ɗin in an da magana jihohi, ai wanda yake amfana da abin, kamar alal misali idan da kamfani a Lagos, ni da na siyo kayan ni ya fi cancanta kan biya jihata, ba wai alal misali sannan kuma su kayan a Lagos a yi ta a samar da kuɗin ba. Ya kamata a ce sharing ake, kuma wato rabawa a
Kamata ya yi ko ba ka zo gare ka kai ma ka tanadi yaya za ka haɓaka masana'antun, kai ma ka fitar ka siyar ka rinka ansan batin. Shine tunanin da ya kamata ni, amma ba ka rinka tunanin ka raba kuɗin wani da naka ba.
To idan ka je ka siyo fa kai ma ba za ka amfana ba, ai da man consumer ne yake biya ko?
Eh?
Me amfana da abin ne yake biya ba.
To ai kai amfanin naka kana da buƙata ne ka je ka siya. Amma wanda ya yi sana'anta shi ya kamata ya tattara wani harajin ya ba gwamnati, ko wanda ya sai ai bat ko a wannan store in kika shiga ai ana biya.
Ana yi, to shi ne.
To yanzu misali ka shiga store a Kano ka siya wannan batin ina zai je? Ai a Kano zai tsaya. Yan garuruwa daga ko ina ba suna zuwa su yi sayayya a Kano ba, batin yana Kano wannan. Amma akwai wancan na kamfani shi kuma wanda shi kuma wancan yana garin da aka sana'anta shi. Saboda haka kawai abin da ya kamata su tsaya su inganta harkokin masana'antu da harkar kasuwanci a garuruwansu, su ma su samu nasu batun, ba dogaro da na wani gari ba. Wannan gaskiya ba shine abin da ya dace a ce suna yi ba.
To kamar inda shi budget ɗin nan ya fi ba da ƙarfi, an ce budget ne na haɓaka tattalin arziki. Menene a ciki wanda aka kawo wanda zai haɓaka tattalin arziki?
To ai ni wannan tun a baya na yi gana jawabin ma ba ma daidai ba ne ba ma a kira shi da wannan sunan.
Wato an masa raɗin suna.
Raɗin suna ne ba kan ka'ida ba, saboda me ba magana haɓaka muke ba mu yanzu, magana ya za a farfaɗo daga cikin recession da ake. Shine magana ta gaskiya, ita ya kamata a ce gwamnati ta yi.
Kawai ta bai amsa sunansa ba kenan.
A bai amsa sunan shi ba. Kana cikin recession, kana cikin masassarar tattalin arziki, tawai tattalin arziki, kuma kana maganar haɓaka tattalin, ai maganar farfadowa za ka fara yi. Duk lokacin da tattalin arziki ya shiga tawaya, magana ce ta farfadowa ita ake yi. Sai an farfado sannan za a fara hangen to ya kuma za mu haɓaka shi. To ba farfado ba ma tukuna.
Idan aka tafi akan wannan kadami, wani sakamako ne zai biyo ba?
Gaskiya ba zai kyau ba, tunda ai ba akan doron gaskiya ma ka dora al'umma ba, tattalin arzikin ƙasar shi ma ba akan doron gaskiya ka dora shi ba. An sa yaudara a cikin lamarin, to bayan da za a samu abin da ba zai haifar da ɗa mai ido ba gaskiya.
Yanzu idan muna so, ko kuma ce ku masana tattalin arziki za ku ba gwamnati shawara, Ya kuke ganin ya kamata a koma a sake tsarin na kasafin bana?
To, ba tsarin da ya kamata a yi, na farko dai a yadda cewa muna cikin matsala ta tattalin arziki. Maganar cewa wai ya haɓaka da kaso 5, yaudarar al'umma ake, muna kuma yaudarar kanmu ne. Ma haƙura da wannan magana ta yaudara. Me da cewa cikin matsala ake. Duk wanda ka tambaya ko aka hanya ka tare mutum ka tambaye shi, zai tabbatar mana cewa ana cikin matsala ta tattalin arziki, ko da bai san alƙalaman ba. Amma ka zo mai da magana kuma cewa wai ana samun haɓaka, ai babu tunani a wannan. Ka zo da magana gaskiya cewa muna matsala, ya za a fita daga ciki, shi ne tunani na farko. Abu na biyu, ya kamata mu zauna mu gaya wa kanmu gaskiya. Ba zai yiwu ƙasa da take da ƙasa da mutum miliyan 60 ba suna yin kasafin kuɗin da ya ninka na musu huɗu, ba inda za mu je. Ba zai yi ƙasa da suke da mutum miliyan 100 ba, muna da miliyan 200 da yan kai, suna da miliyan 100 da kaɗan, suna yin kasafin kuɗin da ya ninka namu aƙalla sau huɗu zuwa biyar, ba inda za mu je. Dole ne a tsaya a fito a yi tunanin hanyoyin da za a haɓaka samun kuɗin shiga. Kuma haɓaka samun kuɗin shiga nan ba ta ƙara wa mai biyan haraji haraji ba, ba ta karya naira ba don a samu ƙarin kuɗin shiga, saboda an karya naira ba farashin dala ya tashi, an ji an sai da fetur, an so dala, za a sai da ta samu ƙarin kuɗi. Ba ta wannan hanyar ba, ta hanyar sama wa al'umma aiki da yawan al'umma ya zama da suna yi da abin yi. Idan wannan abin yi in ya haɓaka, shine zai haɓaka tattalin arzikin ƙasa, kuma sannan sai samun kuɗin shiga na gwamnati shi ma ya haɓaka, amma ba ta wancan hanyoyin da suke bi ba. Shine gaskiya da ya kamata mu tsaya mu gaya kanmu kuma a yi gyara a kai.
Masu sauraro.
To, ina ganin yanzu bari mu je ga masu sauraro, in so sai mu ɗan ji abubuwan da suke cewa. Akwai Anas Iliyasu a dandalin Facebook, ya ce gaskiya akwai takaici akan batun wato kasafin kuɗi na Najeriya, domin mu ana yi ana faɗa amma talaka baya gani, musamman aka dubi abin da ya shafi ɓangaren harkar noma, sai mu ce Allah ya kiyaye, kuma da fatan a nan gaba za a gaya mana hanyoyi da za mu bibiyi idan an ce an yi kasafin kuɗi kuma an saka kuɗin mu ba mu ga shigarsa ba, ta ya za mu bibiyi wannan ɓangare. Sako daga Anas Iliyasu. Ina ganin da akwai wanda yake akan wannan layi, sai mu ɗaga shi kuma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kai tsaye Basiri mai basira ta wakin Tofa a kan layi. Tambaya ta, kamar yadda aka yi masa tambaya ta cewar ta yaya za a kawo ƙarshen wannan badakala da ke faruwa a ƙasar mu ta Najeriya ta yawan ciwo bashi. To yanzu ni tambaya ta a gare shi ne, ta yaya za mu samu yanzu duk abin da yake faruwa ya daina faruwa? Saboda yanzu muna cikin wani yanayi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalili kuwa shine yanzu abubuwan da suke kasancewa, an ce duk ɗan Najeriya one by one, in dai bayan da aka ciwo in one by one za a biya, akwai wasu kuɗaɗe wanda mutum yi kansa ba lallai ya biya ba. To wai tambaya ta shine, yaya za a yi a samu bashin da aka ciyo shi da matuƙar yawa, ta yaya za a yi a biya, sannan kuma mu kasance an yi tabbacin kasan da Najeriya a ciki? Basiri mai basira da wajen Tofa, a tashi lafiya.
Allah ya sa. Akwai wani? A ƙara. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bala Nasir, Hajiya Aisha, Dakta, sunana Salisu Musa dan Baba, kuma ina kiran ku daga nan kasuwar. Dakta, na bibiye ka tun farkon wannan shiri. Magana ta gaskiya dakta, wato irin ku wai ita gwamnati ba ta shawara ne wato da ku, musamman in za a yi bajet, sannan kuma ita gwamnati ba ta shawara da masana ta ɗauki wa'ina za ta ba da shawarwari yadda dai bashi nan da ake so 'yan Najeriya ya jefa al'umma a cikin wani mugun hali. Kullum farashin kayayyaki karuwa yake sakamakon wannan bashi da ake ci. Gwamnatin nan a lokacin da ta karɓi mulkin nan dala ba ta wuce naira 170, mai ana magana 500 da wani abu a kasuwa. To yanzu wanne shawara za a ba ita wannan gwamnati ta dawo mana da ƙasar nan a yadda ta karɓa? Idan ta ga ba ta iya mata sauka, wani a samu wani masani ya zo ya kama mulkin ƙasar nan. Allah ya mai da gida lafiya. Salisu Musa dan Baba daga nan kasuwar Rimi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina ganin ya kamata a ɗan amsa tambayoyin nan, domin tambayoyi ne guda huɗu, kuma akwai wanda shi Anas ya yi a dandalin Facebook da kuma wannan guda biyu da shi Basiri ya yi, Basiri mai basira, sai kuma shi Salisu Musa dan Baba.
To, mutum na farko ya yi magana akan wai bashin da ake bin ƙasa, an raba al'umma ƙasa.
Wato gaskiya bashin da gwamnati ta ciyo, ka kwantar da hankalinka, kai ba mai binka bashi, gwamnati ake bi bashi ba ɗan ƙasa ba. Gwamnati ce ta ciyo, in wannan gwamnatin bata biya ba, wata gwamnatin dole za ta zo ta biya. Illa dai iyaka kawai mu kuma mu muke shan raɗaɗin bashin da aka ciyo. Akwai wannan matsalar. A magana kuma ya za a yi a biya shine yadda ya kamata a ce ƙasa an yi, a rage ko a daina ciyo sabon bashi ko a rage shi matuƙa. Misali, shekarar da ta wuce an ci bashin biliyan tiriliyan 6 da biliyan 450. So sai a daɗa shi, misali kai ya wuce tiriliyan 1 a wannan shekarar da za a shiga. Wata shekara ya dawo maybe rabin tiriliyan, da haka da haka har a daina ci. Amma kuma ana ci gaba da biyan tsohon bashi. In za a zo lokacin da za a gama biyan tsohon bashin kuma babu sabo a kai. Shi ne hanya ɗaya da ya kamata a ce ana biyan bashi. Amma kullum idan muka duba, misali yanzu wannan kasafin kuɗi da aka yi sabo wanda za a shiga, an sa naira tiriliyan 3 da biliyan 600 na biyan kuɗin ruwa na tsohon bashi. To amma kuma za ka ciyo sabon bashi tiriliyan 6 da biliyan 260.
Kaga taku ɗaya gaba taku biyu.
Taku ɗaya gaba taku biyu ba. To kuma yanzu wannan idan aka ciyo, shekara wata da za a ƙara shiga, kuɗin ruwan bashin shi kuma sai ya kai tiriliyan 4 da wani abu ko tiriliyan 5.
Ma wai abin da yake ba wasu irin kamar Salisu ɗan baba mamaki. Me yasa idan ana kasafin kuɗi, ana yin kasafin kuɗin nan ba masana ne, mutane ne kawai suke zama su rubuta da kansu wanda ba su da ƙwararru ko kuma ba su da ƙwarewa a wannan fannin suke samar da kasafin nan, ko shugaban ƙasa ne yake shiga ɗaki shi kaɗai ya yi tunanin?